بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الكرام ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 23 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai kenan da 29 ga watan Yuni shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wato dausayi na bayin Allah salihai daga cikin zancen wato shugaban manzanni, ko ko horar da bayin Allah salihai daga cikin zantukan shugaban manzanni, wanda Yahya ibn Yahya Asharaf, Yahya ibn Sharaf An-Nawawi ya rubuta. Za mu tashi cikin yarda Allah a yanzu hakan nan akan hadisi na 433, kuma wannan babi yana karantar da mu wato ƙauna, ko ko mu ce sa rai na samun rahama, na samun aljanna, da kuma samun rufin asiri da dacewa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shafi na 155 kenan, hadisi na 433. قال رحمه الله ونفعنا الله بعلمه. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الإمام النووي ya ce wannan hadisin an same shi ne daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mishi yarda. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza kana yawmul qiyama, idan Allah madaukakin sarki ya kai mu ranan kiyama, ranan da za a dawwama ko dai a cikin wuta ko kuma a cikin aljanna. Wannan shine abin da zai tabbata a gobe kiyama, rana ce ta dawwama. To a wannan ranan idan ta kasance, dafa Allahu ila kulli muslimin yahudiyan aw nasraniya, Allah zai tunkuɗa ma kowane musulmi ɗaya cikin biyun nan, ko dai ba Yahude ko ba Nasare, ma'ana ba Nasare wanda ya mutu akan addinin Kirista, ba Yahude wanda ya mutu akan addinin Yahudanci. Allah zai miƙa shi zuwa ga musulmi kuma ya ba shi dama. Fa ya ƙulu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma shi musulmi, hadha fikakuka minan nar, wannan shine madadinka a wutar jahannama. Domin duk musulmi ko duk mutum yana da gidaje biyu, ɗaya gidan a cikin aljanna, ɗaya gidan kuma a wuta. To amma abin da zai kai ka aljanna aikinka, abin da kuma zai kai mutum wuta shine ƙin yadda da abin da manzon Allah ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala, to shi zai kai shi wuta. Shi yasa a lokacin da kowane musulmi ya shiga cikin kabari, bayan wato jama'ar da suka kawo shi makabarta sun ba da baya, yana jin ƙaran takalminsu, a wannan lokacin mala'iku biyu za su shigo su zaunar da shi, za su tambaye shi, waye mahaliccinka, abin bautarka, me kake cewa game da wannan mutumin da aka aiko zuwa gare ku, menene addininka, menene kuma aikin da kai ka mutu a kai? Za su yi mai wannan tambayan. To wanda ya iya amsa tambayan nan, za su nuna mai su ce, to kaga gidan wuta, amma Allah ya musanya maka, ba za ka shiga wannan gidan ba, ga gidan aljanna shine gidan da Allah ya tabbatar maka. To wannan magana tana tabbatar mana da cewa duk mutum kenan yana da gidaje biyu, ko dai gidan aljanna ko kuma gidan wuta. Akwai gidan aljanna, akwai gidan wuta, amma abin da ka yi a nan duniya shi zai determining ina za ka, ko dai aljannan ko kuma wutan. To wanda ya tabbata akan musulunci, ya mutu akan musulunci, a gobe kiyama abin da Allah zai mishi, in ma dai ba Yahude ne zai faɗa hannun shi ko kuma ba Nasari, za a ce kaga wannan shine madadinka a wutar jahannama. Mun fahimta ai ko? To shi kuma kafiri ko munafiki wanda ainihin bayan mutuwar shi a cikin kabari An mai tambayoyi, waye Ubangijinka? Zai ce ban sani ba, ban sani ba. Sai a buge shi a ainihin wato duka da mala'iku za su mishi da guduma. A tambaye shi, me kake cewa ga wannan mutum? Zai ce ban sani ba, ni dai abin da na ji mutane suke faɗi shi nake faɗi. Idan aka ƙare mai tambayoyi sai a ce to kaga gidan aljanna da shi ne gidanka, amma kasantuwan abin da ka tabbata a kai ka mutu a kai, Allah ya rufe wancan gidan, ga gidanka yanzu gidan wuta na jahannama. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To abin da za a ce ma musulmi kenan, cewa hadha fikakuka minan nar, wannan ne wato shine ya maye maka a cikin wutar jahannama, da kai ne ciki. Wa fi riwayatin anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, a wata ruwayan daga Abu Musa al-Ash'ari daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, yaji'u yawmal qiyamati nasun minal muslimina bi dhunubin amsalil jibal yaghfiruha Allahu lahum. Manzon Allah ya ce yaji'u yawmal qiyamati nasun minal muslimin, wasu mutane daga cikin musulmi za su zo a gobe kiyama bi zunubin da ayyuka na laifi, amsalil jibal, wayannan ayyuka na laifi girman su ya kai duwatsu, manyan duwatsu, mountains, amma yaghfiruha Allahu lahum, Allah zai yafe musu wayannan laifukan saboda sun tabbata musulmi ne su. Wato duk wanda ya gamu da Allah yana mai kadaita Allah baya shirka, Allah maɗaukakin sarki zai yafe mai abin da duk ya kasance na aiki. Abin da Allah ba zai yafe mishi ba shine haƙoƙin jama'a, shine Allah ba zai yafe mishi ba. Amma laifin da bawa ya tafi da shi, matuƙar ya tabbata kan tauhidi, to zai riski gafaran Allah a gobe kiyama da kuma rufin asirin Allah. Wannan hadisin rawahu Muslim, Muslim ya ruwaici wannan hadisin. Qauluhu, ce wanda yayi shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, dafa ila kulli muslimin yahudiyan aw nasraniyan, za Allah zai tunkuɗa zuwa ga kowane musulmi, ba Yahudi ko ba nasari, fa yaqulu, sai ya ce mishi, hadha fi kakuka minan nar, wannan shine madadinka daga wuta. Ma'ana ma'anan shi ma ja fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, shine abin da ya zo cikin hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, ya ce li kulli ahadin manzilun fil janna, kowa na da masauki cikin aljanna, wa manzilun fil nar, kuma kowa na da masauki cikin wuta. Ma'ana kowa na da gida a cikin aljanna, kuma kowa na da gida a cikin wuta. Fal mu'minu, amma shi mumini, idza dakhala aljanna, idan ya shiga aljanna, khalafahu al-kafiru fin nar, wanda zai maye mai ya shiga gidan shi na wuta shine kafiri. Kafiri shi zai maye mashi ta inda zai shiga gidan shi na wuta. Li'annahu mustahiqqun lidhalika bi kufrihi, domin shi kafirin ya cancanci ai mai haka din saboda kafircin shi. To wannan ya nuna mana kenan shi kuma musulmi idan ya shiga aljanna, gidan da ya kamata kafiri ya samu ko abin da ya kamata a raba, a ce duk za a raba wa mutane, kowa nan zai sauka da ya zauna, to nan ne ɗin aka hana makafirai da Yahudawa da Kiristoci da duk sauransu, sai su wayi gari su suna cikin wutar jahannama, na inda aka tsare musulmi da su shiga baki ɗayansu, ta inda ba za su shiga nan ba, sai kafirai su wakilce su wurin zama cikin wuta, zama na har abada. Wa ma'ana fikakuk, ma'anan cewa shine ya mai maka yi annaka kunta mu'arradan lidukhulil janna, domin kai ka kasance an gitta ka ga shiga wuta. Wa hadha fikakuk, wannan ne wanda ya fanso ka. Lianna Allah ta'ala qaddara lin-nari adadan yamla'uha, domin Allah madaukakin sarki ya kaddarta ma wuta adadin wanda za su shige ta. Fa idza dakhala al-kufaru bi dhunubihim wa kufrihim, idan kafirai suka shiga wuta da zunubinsu da kafircinsu, kafirce wanda suka yi ma Allah da kuma ayyuka iri-iri na sako da suka yi, saru fi ma'anar fikaki lil muslimin, sun wayi gari a matsayin sun fanshi musulmi, sun fanshi musulmi, musulmi sun kuɓuta, su kuma sun fada, sun rufta. Wallahu a'lam, Allah ne ke da sani.
Wannan shine fassarar da babban malamin musulunci Yahya bin Sharaf An-Nawawi yayi rahimahullah. Hadisi na 444 da 34 ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da su, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa yudnal mu'minu yawmal qiyamati min rabbih, za a kusantar da mumini ga ubangijin shi a gobe kiyama. Ma'ana duk musulmi za a kusantar da shi ga mahaliccin shi a gobe kiyama, hatta yad'a kanafahu alaihi, har Allah madaukakin sarki ya aza mishi wato rufin asiri da rahamar shi. Ma'ana Allah ya sanya mishi rufin asiri da rahama shi musulmin da aka kusantar da shi ga Allah. Fa yuqarriruhu bi dhunubihi, a nan ne sai Allah ya tabbatar mishi da zunuban da ya aikata iri-iri daban-daban. Ka sani ka aikata kaza da kaza da kaza. Fa yaqulu ata'rifu dhanba kaza, shin ka san laifi kaza da kai? Ata'rifu dhanba kaza, shin ka san laifi kaza da kai? Wannan wanda ke tsakanin shi da mahaliccin shi Allah kenan. Fa yaqulu, sai bawa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, a'rifu, na sani, babu ja, ni na aikata wannan aiki. Qala, sai Allah madaukakin sarki ce, fa inni qad satartuha, to amma ni qad satartuha alayka fid dunya, na lulluɓe maka ita a nan duniya, ma'ana na rufa maka asiri a duniya. Wa ana aghfiruha laka al-yawm, kuma a yau ɗin nan zan rufe, zan yafe, zan rufe, babu wanda zai ji daga ni sai kai. Fa yuta sahifata hasanatihi, a nan ne sai a bashi takarda da ya aikata kyawawan ayyuka, su kadai za a bashi, ba zai ga mummunan aiki ba a cikin takardan. A takardan shi, tunda Allah ya suturta shi, Allah ya yafe mishi, to idan an tashi bashi takarda sai ga takarda ne na ayyukan kirki, ya je masallaci, ya yi sallah a jam'i, ya tashi cikin dare ya yi sallah, ya sadar da zumunci, an yi haɗu da shi wajen sadar da alheri, an haɗu da shi wajen kawar da sharri, duka sai ta gani. An haɗu da shi wurin sasanta wasu mutane da ke saɓani, sai a yi ta nuna mai abubuwa na alheri da ya yi, amma abubuwan laifi da ya yi duk Allah zai suturta su. To wannan duk wanda ya mutu akan musulunci, irin musuluncin da manzon Allah ya zo da shi, shi za a yi mai irin wannan. Ba irin musulunci wanda aka kirkira na bid'a ba, a'a, musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi, kadaita Allah irin wanda manzon Allah ya zo da shi ya ban mu akai, wanda duk ya gamu da Allah da irin wannan addinin, to abin da zai samu kenan na alheri. Amma irin waɗanda suke zuwa kabari suna kai abinci can, suna kai kuɗi can, suna ainihin kai kayayyaki can, suna zuwa suna addu'a suna roƙon Allah a can, suna zuwa suna yanka dabbobi a can, da irin masu kafe hotuna na ainihin shehunnai da waliyai suna roƙonsu na su biya musu buƙata, ba za su tarar da wannan ba, don su ba musulmi ba ne ba wannan. Duk wanda ya mutu akan wannan bai mutu akan musulunci ba. Wanda duk suke yin wannan, irin wanda in sun shiga cikin kunci suke kiran shehunnai da sauransu, to wannan ba za su tarar da haka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Kaman irin yadda suke masu bautan kaburbura suke, kaman yadda ake yi a hubaran Shehu da sauran wurare da ake yi, kaman yadda ma ake yi a cikin gidaje, kaman yadda ake yi a wasu zawuyoyi inda ake sa hotunan shehunnai irin Shehu Ibrahim Kaulaha da kuma irin wato a wa yake da suna a Ahmadu Tijjani da dai sauran ire-iren su, ana roƙonsu na abin da babu mai iya yi sai Allah ake roƙonsu. To wannan duk wanda ke yin wannan baya kan musulunci, matuƙar ya mutu akan haka bai mutu yana musulmi ba, saboda haka ba zai tarar da wannan garaɓasa ba. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, an yi ittifaqi a wannan hadisin, ma'ana al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaici wannan hadisin ta hanyar sahabi ɗaya. To kalman da ake cewa kanafahu yana nufin cewa satruhu, ma'ana Allah zai sanya mishi wato rufin asiri, wa rahmatuhu, kuma Allah zai sanya mishi jin kai.
Ma'ana zai tarar da rufin asirin Allah na inda ya lulluɓe zunubin shi a duniya, to a gobe kiyama ma Allah zai lulluɓe, kuma zai tarar da ainihin wato rahamar Allah da za ta lulluɓe shi. To akwai ayyuka da yawa waɗanda aka yi su a nan Allah ba zai lulluɓe su ba, kaman wanda ya yi ma ƙazafi, kaman wanda ya yi ma wani ƙazafi kuma ya yadda bai je ya kai kanshi an mai hukunci cewa abin da na faɗi game da wani ƙarya ne, ba haka ba ne ba, ya mai ƙazafi ya ci mutuncin shi kuma ya mutu bai nemi warwarewan wannan abun ba, to a gobe kiyama Allah ba zai rufe asirin wannan laifin ba, sai an tsayar da wannan hukuncin na ƙazafi da ya ma wannan. Haka wanda ya zubar da jinin wani, haka nan wanda ainihin ya faɗa ma matar wani bai kuma nemi yafiya ba a wurin shi, da dai sauran irin laifuka wanda suka shafi wato tsakanin bayi, haka da sauran ayyuka da ake yi na mugunta da ƙeta, duka waɗannan ba za a tarar da rufin asirinsu ba. Shine wannan abin da ake nufi da yawma tubla sara'ir, ranan da za a bayyanar da duk wani abin da aka kulla shi a ɓoye wanda aka kasa ganowa. Musamman ma yanzu a wannan ƙasan ma masu laifi har daɗi ma suke ji, su ce ba iyaka ka je kotu ba, to ina za ka samu shaidu? Kowa zai iya zuwa ya baka shaida? Ba iyaka ka je kotu ba, ya akwai rule of law. Rule of law duk zai yi maganin duk wani abun da ake yi. Za a ce sai an samu abu beyond reasonable doubt, to wannan abun su ya amfane su, shi yasa sai su ta abubuwan su wato na ɓanna. To wannan shine ainihin wato abubuwan da suke faɗi game da haka. Mun fahimta ai ko? Wannan shine abubuwan da suka kasance suke tunƙaho da shi. Sai hadisi na 435 ya ce wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna rajulan asaba min imra'atin qubla. Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce wani mutum wato ga abin da ya samu na laifi shine ya samu wato sumba daga wata mace. Ma'ana abin ya samu wato sumba daga wata mace, ba matar shi bace ba, amma ya sumbace ta ko ta sumbace shi. Ma'ana dai abin da ya sama, ya samu abin da ake ce ma sumba daga wannan matan. Laifin iya inda ya tsaya kenan ta sumba, wanda mun san cewa wannan laifi ne da zai iya kaiwa ga ya faɗa mata, laifi ne mai girma, don kafa ce ta faɗawa cikin zina. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa akhbarahu, sai ya tafi wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ba manzon Allah labari. Fa anzalallahu ta'ala, to manzon Allah bai ɓace shi ba, bai gaya mai muguwan magana ba. Mun fahimta ai ko? To amma ga abin da Allah ya saukar dan ya warware ma wannan mutum matsalar da yake ciki. Allah ya ce to abin da za a yi, wa aqimin salata, ka tsayar da sallah, tarafayin nahari, a ɓangarori biyu na safiya da marece, ka tsayar da sallah, wa zulafan minan laili, da kuma ainihin wani lokaci na dare. Innal hasanat, kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suke tafiyar da miyagun ayyuka. To ka tsayar da sallah zai tafiyar da wannan mummunan aiki da kai, wannan aiki mai muni, domin iya rashin kunya kenan mai tsanani. Matar da ba baiwarka ba, matarka ta aure ba, ka je ka sumbace ta, wannan rashin kunya ne, rashin mutunci ne mai girma. To amma ga abin da ke maganin su: tsayar da sallah da kyawawan ayyuka, bayar da sadaka. Ni wani mutum ma ya same ni, akwai littafi da nake karantawa wani lokaci can a 2004 kenan, littafin da ake ce mai Ighathatul Lahfan, muna karanta shi da asuba a wani masallaci da na yi limanci. Sai mutumin ya same ni, domin dama in Allah ya yarda yana daga cikin littafan da za mu sanya su a wannan masallaci mu dinga karanta su. Akwai wani aboki na, mun zauna da tare muka yi karatu da shi a nan a primary da secondary. To amma sai riga ni tafiya jami'a a can Misira. Ko da na tafi jami'a ko muka sake haɗuwa a can. To wannan abokina mun daɗe muna irin hira da shi, sai nake ba shi labarin irin taɓarɓarewan al'amura a Najeriya, saboda shi ya daɗe a can. Wasu abubuwan sai yake jin su kaman tatsuniya.
Ko da Allah ya dawo da shi nan Najeriya, sai Allah ya jarabe shi da aiki na alƙalanci. To a nan ya ga taɓargaza iri-iri, abin da bai yi tunanin zai gani ba ya gan shi a nan. Don akwai cases da ake kawo mai ma dole sai dai a shiga cikin can ba, saboda muninsu. Wannan abubuwan sun ba shi tsoro. To shine yana yawan cewa, ya ce, Malam Aminu, abin da ya kamace mu, mu sanya littattafan Ibnul Qayyim, wato likitan zuciya, wanda su ne idan mutane suke ji za a samu gyara. Dan wato idan ka ji abubuwan ma babu daɗi in ana bayar da labarin wasu abubuwan da suke faruwa, ba su da daɗi in ka ji su. Abubuwan na da muni na irin ayyukan ƙazanta da mutanen mu ke yi, ko mu nan da irin abubuwan da akan zo a same mu na ƙazanta, wanda za ka ji su marasa daɗi, in ka ji za ka ɗimauce. Don wanda bai sani ba in ya taho sai in ce kaman akwai wani malami da aka taɓa zuwa, wata mata ta same shi bayan ta yi taɓargazarta, ta yi abubuwanta mai muni, da ta same shi sai ya dinga yin maganganu marasa kan gado, ni a fahimta ta, dan ya dinga nisanta kan shi gare ta saboda laifin da ta yi. Ai mai laifi in yayi, in ya zo wurinka rungumar shi kake yi, ko me yayi rungumar shi kake yi. Maza Allah cika ku kori mutane, zaka rungume shi, ka dai yanzu dai ka dai tuba ko, to taho ka ji abin da zaka yi dan a samu tsarkin zuciya. To shi wannan bawan Allah ya same ni ya ce na samu kaina cikin mummunan jarabawa na aikin fasikanci, menene mafita? Na ce mafita a duk inda kake ka dinga tunanin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ka, sannan kuma ka dinga amfani da dukiyar da Allah ya hore maka, ka dinga ba mutanen da suke cikin tsananin buƙata ka ba su. In ka ba su kuma ka ce su yi maka addu'a, kana da buƙata Allah ya biya maka. Bayan wani lokaci sai ya zo ya same ni ya ce Allah ya zare wannan abin da ke damuna sanadiyan wannan ayyukan da ya karɓi wannan shawaran, ya ce Allah ya zare mai irin wayannan ayyukan. To shi yasa wannan lalle yana da matuƙar muhimmanci matuƙa. To wannan mutumin da ya ji wato rahamar Allah, dan yana jin tsoron gamuwar shi da Allah. Jama'a, kwance kabari a ce Allah ya hana abu, kai da kake bawa, bawan Allah ne kai fa. Allah yanda yake so yayi da kai zai yi. Mun gane ai ko? Da Allah ya so fa da ba kai, da kai fa ba mutum ba ne ba, inda Allah ya so kai da ba mutum ba ne ba, da yayi ka wata dabba. Dabban ma in ya so yayi ka dabba mara tasiri, irin dabbobin da za ga cewa da zaran miyagun dabbobi sun yi neman kawai ya za su yi, in za su sha ruwa cikin ɗarɗar, in za su yi bacci cikin ɗarɗar. Shi yasa akwai hikima na ka dinga kallon dabbobin daji. Akwai wanda za ga cewa idan za su yi bacci ba su yin bacci cikin natsuwa, in za su sha ruwa sai can gaba, a can gaban ma da dabara, a cikin wato lura, saboda su sunan su ganima, su abinci ne kawai Allah ya yi su ga dabbobi masu ƙarfi. Inda Allah ya so da ya yi ka haka. To Allah ya yi ka mutum, ya baka hankali, ya ce ga abin da za ka yi, ga wanda kada ka yi, kai kana da zaɓi. Bawa baka da zaɓi, baka da zaɓi in dai ka ce aljanna kake so. Inda kaɗai kake da zaɓi in ka ce a kai ba ruwanka da aljanna, wuta kake so, to nan Allah ya baka zaɓi, ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda kuma bai buƙata aljannan to ya zaɓi kafirci, dan ga sakamakon shi can inda zai dawama cikin wutar jahannama. Amma in ka ce ni yanzu musulmi ne, na yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi, to baka da zaɓi. Abin da manzon Allah ya zo da shi, abin da ya zo maka da shi ka riƙa, abin da ya hane ka ka hannu. Abin da ya zo maka da shi ka riƙa gwargwadon iko, abin da ya hane ka ka hannu, baka da wani zaɓi, bawan Allah ne kai. Wannan shine wato abin dubawa wanda yake mai matuƙar girma, da fatan Allah maɗaukin sarki ya kare mu, ya kiyaye mu daga ainihin wato miyagun ayyuka. To wannan mutumin ya ce, Ali hadha ya Rasulallah, wannan duka gare ni ne, wato na samu wannan kuɓuta. Ku kalli imani na sahabbai. To shi yasa zunubi idan mutum na yi baka cewa bai da imani. Mun fahimta ai ko? Dan mutum na aikata zunubi ba alama ce ta rashin imani ba, shu'umci ne. Sai ka roƙi Allah, Allah ya kare ka. Kaka aibanta wani da laifi da yake na shu'umci. Idan ka gani ka ce Allah maɗaukin sarki muna roƙonka ya Allah ka kare mu.
Ya Allah ka kare mu, muna roƙonka ya Allah ka kare mu. To shi wannan abokin na da kuka ji nake bari, da Allah ya yi ta mai irin jarabawan abubuwan da ya gani iri-iri na waɗanda za su zo su same shi, kamar yadda na baku labari. Akwai wanda ya zo ya same shi ya ce ga halin da nake shiga ciki, saboda halin da ya ga ciki matashi, shi da kanshi ya nemo kuɗi, ya nemo kuɗi inda duk ake nemo kuɗi, ya zo ya nemo kuɗi ya tallafa akan wannan yaron ya aure. Shi wani yaro ne wanda yake ya aminta da shi, yana zuwa karatu, amma ya faɗa cikin wata irin mummunan jarabawa, kuma ya faɗa hannun shaiɗanun duniya, miyagun mata, wanda ko babu shiri suna nemo shi duk inda yake. To shi yasa ya tsaya tsayin daka na ainihin wato wannan yaro dan ya samu da ya aure. To wannan da yake ni irin uslubi na ba ma son a dinga sakin baki, mu ba a karantar da mu irin sakin baki ba, shi yasa za ku ga cewa ban sakin baki. Da na faɗi irin abubuwan da suke zuwa mana in banda nake yin su a dungu, da yau jikinku za ku ji wani iri zai yi. To amma mu ba mu yadda da mu dinga sakin baki kamar yadda wasu suke sakin baki ba, mu yadda wannan ba. Shi yasa mu taho da shi a haka, a ji shi a haka, kuma an fahimta. In dai an fahimta to babu buƙatar sai an buɗa, dan Qur'ani ba haka yake karantar da mu na irin wannan maganganun da ake buɗawa ba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To da ire-iren wannan da ya zo ya gaya mun, shi wannan abokin na ya same ni ya ce wane mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga alfasha, ga abubuwan da na gani da na ji da wani kuma yake da na ji waɗanda suka zo mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ce Allah ya kare mu. To shi yasa jama'a abin da akwai hatsari, Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. To wannan abu sahabi shine manzon Allah yake cewa manzon Allah, ya Rasulullahi, wannan duka gare ni ne dan ni kadai ne? Qala, sai manzon Allah ya ce li jami'i ummati kullihim, wannan ga dukkan al'umma na ta ne baki ɗayan su. Duk laifin da kuka yi, ku tuban ma Allah, ku tsayar da sallah, ku tsayarun ibada, ku tsayarun aikata kyawawan ayyuka, za su tafiyar da wa'annan laifukan. Shine abin da yake nunawa. Babu kuma shagube dan wani na laifi kai mai shagube, ko kai mai izgilanci, ko ka nuna kai tsarkakakke ne, kai dai kawai sallallahu al'afiya, ku roki Allah, Allah ya ba ku lafiya, shine kawai kuɓuta. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaice shi ta hanyar Abdullahi ibn Mas'ud. Sai hadisi na 436 ya ce wa Anas radiyallahu anhu annahu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Anas Allah ya yarda da shi ya ce wani mutum ya zo wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, faqala ya rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, asabtu haddan, ni dai na samo wa kaina haddi, ma'ana na yi laifi wanda wannan laifin hukunci na amin haddi, fa aqimhu alayya, ka tsaye min da haddi ya manzon Allah, ya rasulullahi, laifin da na yi ya cancanta da ayi min haddi, ka tsaye min da haddi. Wannan alama ce ta imani. Mutum zai yi aiki yana neman wato a tsarkake shi. Mun fahimta ai ko? Shedan ya fisge shi, amma bayan shedan ya fisge shi, Allah ya rufa mai asiri, babu wanda ya sani. Manzon Allah ma Allah bai sanar da shi ba, saboda rufa mai asiri da Allah ya yi shi wannan bawa. Amma duk da haka dan ya samu tsarkaka, hankalin shi ya kwanta, ya tafi wurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ka tsida min da haddi, domin abin da na yi ya cancanta da a yi min haddi. Wa hadaratu sala, ana nan sai lokacin sallah yayi. Wa salla ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wannan mutum ko da lokacin sallah yayi, yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Falamma qada salata, lokacin da mutumin nan ya kare sallah, qala, sai ya ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, inni asabtu haddan, ni abin da na yi na samo wa kaina haddi, na cancanci a tseda min da haddi. Fa aqim fiya kitaballahi, abin da ke cikin littafin Allah wanda ya hukunta hukuncin da za a yi min, a tsedan min da shi ya rasulullah. Qala, manzon Allah ya ce hal hadarta ma'ana sala, shin ka halarci sallah tare da mu, da kai muka yi sallah? Qala na'am, ya ce da ni aka yi sallah ya rasulullah. Qala, sai ya ce qad ghufira laka, an yafi maka. Manzon Allah ma bai ce ba to a cikin laifin wanne ne kai, giya ka sha ko me kai, sai ba bai tambaya ba, kawai ba dai mun yi sallah tare da kai ba, an yafe maka. Kun ji irin yadda abubuwa suke. Shi yasa duk tsanani in yayi tsanani, dama abin da zai maganin wannan tsananin shine littafin Allah da sunnan manzon Allah, shine maganin dukkan tsanani.
Duk abin da kake tunanin ya firgita ka, kada kuma ka saki irin yadda za ka ji wani ya zo na ba da labari, a ai da a can baya ai mun yi shigantaka, ai mun yi rawan banjo, ai mun yi kaza da kaza. Duk mai amfanin haka? Ka yi sallah, Allah ya yafe ma, me zai sa zaka bar koko kana son ka koya mana bayan ka ne? Wannan duk babu buƙatar ka kawo su. Allah ya yafe maka, ya lullaba maka asiri, kai ta istighfari, iyakar kenan. Mun fahimta ai ko? Wannan abin da yake nuna kenan. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, ma'ana al-Imam al-Bukhari wa Muslim sun rawaito wannan hadisin ta hanyar Anas dan Maliki. Wa qawluhu, cewa da yayi asabtu haddan, ma'ana cewa na sa na yi abin da na cancanci haddi, ma'ana yani ma'asiya, na aikata laifi, tujibu ta'zir, wacce take lazim, take ainihin yin dole, wacce ta yi dole na a tsaye min da hukunci na gargaɗi. Akwai laifin da yake shi hukuncin shi bai zo ƙarara ba, amma abin da ake yi mai wannan shine ana ce mishi a ta'zir. Kamar yanzu misali wannan laifi da aka ƙirƙiro shi daga baya, maɗigo. Mun san menene hukuncin zina na wanda sun taɓa aure da wanda ba su taɓa aure ba. Mun san menene hukuncin luwaɗi, babu maganan sharaɗin an taɓa aure ko ba a taɓa ban an kama. To amma abin da ake ce ma maɗigo, lesbianism, shi babu hukuncin kai tsaye da a ce a yi. An bar yanda za a zartar da hukuncin a hannun shugaba na musulmi. A hannun shugaba na musulmi ya zartar da abin da ya kamata da ya zartar na hukunci, don ya zama darasi ga wasu kar su yi. Walaysa murad, ba wai abin da ake nufi alhadd shar'i, haddi na shari'a ba, alhaqiqi na haƙiƙa, ka haddin zina, kaman haddin zina, wal khamri da giya, wa gairihi ma ko wasunsu. Fa inna hadhihi alhudud, domin wa'annan haddoji, la tasqutu bis salati, ba sa saraya saboda sallah, saboda su ana ce musu kaba'iruz zunub, manya-manyan zunubai, ba sa saraya saboda sallah, suna saraya ne ta hanyar wato tuba, mutum ya tuba na ya daina, ko kuma a'a, in mutum ya je wajen shugaba ya yi kasassaɓa. Yanzu idan aka samu mutum yana iya zuwa wurin malami ko mai ba da fatawa ya yi kasassaɓa, na yi zina misali, to sai malamin ya ce to ka rufa ma kanka asiri, ka ji tsoron Allah, bayan nan ka tuba ma Allah, kuma kada ka sake ba da labari a wani wuri. To idan ya samu malami abin da za a yi kenan, amma idan ya samu shugaba ya ce gashi ya yi, to nan haddi za a tsida mishi. Mun fahimta ai ko? Nan haddi za a tsida mishi. Kamar yadda aka yi ma wani mutum. Mun fahimta ai ko? Ga sunan nashi na mance, shi wannan mutumin bawa ne shi. Abin da ya kasance yake yi, sai idan mutane sun tafi jihadi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya je yana bin matan mutane, yana ɓanna tare da su. To wannan aikin sai ya bige shi, ya ji tsoron Allah, ya yi niyan da ya bari, sai ya ba mai gidan shi labari. Sai mai gidan shi ce, ka je ka sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya buɗe mai ƙofar da zai fita, da zai gudu. Ya buɗe mai ƙofa don kada a tseda mai da haddi, ya buɗe mai ga ƙofar fita, ya ƙi fita. Ka yi zina da ita ko dai kallon ta kai na yi zina da ko dai taɓa ta kai, domin magana da matar da ba taka ba ka yi ga zinan zance kenan. Kallon matar da ba taka ba ka ga zinan kallo kenan. Taɓa matar da ba taka ba ka ga zinan taɓawa kenan. To wanne ne kai daga cikin wannan? Ya ce a'a, haƙiƙi ne yayi, tabbatacce yayi. Shikenan manzo Allah ya ce aje a jefe shi. To kaga wannan abu ya kai wurin alƙali ko shugaba mai hukunci, to shi babu maganar nasiha, hukunci zai yi. Sai dai zai buɗa ma kafa, domin manzon Allah ya ce idra'ul hudud bishubuhat. Idan an samu wato shubuha, in an samu shubuha, wato ku yi ƙoƙarin amfani da wannan shubuhan nan kau da haddi. Mun fahimta ai ko? Shubuha, wasu abubuwa masu rikitarwa, kamar misali kenan, sai ya zamanto cewa wanda ake misali in ana magana ne na maganan zina, sai ya zamanto a samu wata magana wacce za ta nuna cewa ai wannan maganan ba beyond reasonable doubt ba ne ba. To.
To shi yasa wannan abun da zaka ji cewa masu shari'a zaka ji suke faɗa cewa sai an samu abu beyond reasonable doubt, wannan asalin shi a musulunci ne. Asalin shi a musulunci ne. To amma su mutane in abu ya faru ko za su ce a ai sai an tsaida haddi. Kamar wata mata da aka taɓa samun ta lokacin da aka ainihin wato maganan shari'a da aka kirkiro, mutane kawai su suka yi su a dole ala tilas sai an tsida mata da haddi dai. Alhalin ita kuma misali an buɗa mata kafa, sai ku bari an buɗe mata ƙofa, sai ku bari ta shiga ta fita. Mun fahimta ai ko? To shi wannan da aka je ana jefe shi, da ya ji zafin dutse sai ya tashi da gudu, aka ƙara kamo shi, aka zo da shi, aka jefe shi ya mutu. Da labarin ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce me yasa kuka yi haka? Sanda ya tashi zai gudu, me yasa ba ku ƙyale shi ba? Ta zai ƙaryata kanshi. Wato ana cikin jifa ma inda ya ce ai ƙarya ne, ba zina na yi ba, kun zo kuna ta jifa na da dutse, ƙarya na yi da sauransu. Ko ma ku ba ku san ma cewa ba ni, ba ku san cewa ina da tarihin taɓuwa ba, taɓaɓɓe ne ni. Duk wannan kaga duk wannan shubha ce, sai ya amfani da ita a ce a to ai shikenan a fasa jifa. To duk wannan wato kofofin shi yasa sai ya zamanto a musulunci ana buɗa su. To amma ka san rashin ilimi, extremism, rashin ilimi, duk za ga cewa ba za ga wannan ba. So ko ake sai an kisa, inda ka san yan Shabab, ko inda ka san yan Boko Haram, ko inda ka san yan Alƙa'ida, ko inda ka san yan ISIS, to duk dama aikin su ne wannan, yan ta'adda ne, khawarijawa ne, hanyar su ne na kawai yanzu yanzu a yi kisa. Irin yanda ma an za a yi kisan ma ta ƙeya ake yanka mutum, aka za a sa a yanko ta ƙeya, saboda mugun baƙin zuciya da baƙin jahilci. Ko kaga ana tsaye da aya, in ka kallo irin wayannan hotunan na irin wayanda ainihin wato can irin wato a nan Afghanistan da aka yi a baya can, tsaida mutum haddi ne ake, ga ayoyin ana karanta ma ba a karanta su daidai, ana karanta ayoyin a kuskure ma ba a san ayoyin ba, sai an gama karanta kana saurara, bayan nan ana gama kawai sai abu mutum da wuka a kama sara a kashe shi. Haka suka dinga ma mutane saboda wato ɓanna da suka yi a baya. Wannan duk ba dan komai ba saboda jahiltan addinin musulunci. Allah madaukin sarki ya kare mu. To mun gane ai ko? To haddi na haƙiƙa kaman haddin zina, kaman haddin shan giya da ire-irensu, wannan fa inna hadhihi al-hudud la tasqutu bis sala, sallah ba ta saryar da su. Wala yajuzu lil imami tarkuha, kuma baya halatta ga shi jagora na musulmi ya bar su. Wannan in an zo wurin mu da ke karantarwa, mu ne sai mu nuna ma mu ce to ka rufa ma kanka asiri, Allah ya rufa maka asiri, ka tuba wa Allah. Mun fahimta ai ko? In an zo to wannan fatawan ne za a bayar. Shi yasa wani zubin akwai abun nan an faɗi wani ji sai ya ce a to ai kaman an ba da dama ne na yi ɓanna, ba haka ba ne ba. Ka'ida kenan. Ba a yadda da mutum ya tona wa kanshi asiri ban Allah ya rufa maka. Waye ya ce ma Allah ba zai yafe laifin ba? Allah zai yafe. To wani ne yake ba yake mamaki, ya zo tambaye ne ce to malam ya aka yi haka? Na ce ya aka yi? Ya ce wani mutum ne babu abin da aka san shi da shi sai ɓata 'ya'yan mutane. Ɓata 'ya'yan mutane, ba mutumin kirki ba ne ba, fasikin mutum ne, amma ikon Allah da ya zo mutuwa sai aka ji na ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuma shine ƙarshen abin da ya mutu akai. Shine sai ce to ai laifin da yake yi bai hana mai imani bai, yana nan akan imanin shi, bai hana mai imani ba. To wannan ba ana encouraging aikin ba ne ba, aiki ne mai muni ne, ya ci zarafin 'ya'yan mutane. To amma wannan yana nuna bai da addini, da ya ce yi halal ne shine ba addini. Aikin sabo idan mutum ya halatta shi ne ba addini. Amma shi yasa malamai suka ce aikata zunubi bai sa mutum ya bar addini dan yana aikatawa. Mun fahimta ai ko? Yawwa, to wannan muna babu raja ne, Allah madaukin sarki ya yafe mana dukkan laifuka baki ɗayan su. Wa anhu qal, daga dai Anas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah la yarda anil abd, Allah yakan yarda, yakan gamsu daga bawa, an yi akulal akala, ya ci abinci, fa yahmaduhu alaiha, sai ma Allah godiya akan wannan abin da ya ci na abinci, ko dai abincin da ake ci na safiya ko na rana ko na marece, aw yashraba sharba, ko bawa ya sha abin sha, fa yahmaduhu alaiha, ya gode wa Allah akan wannan abin shan da ya sha.
Allah yana gamsuwa da in bawa yayi haka. Wannan hadisin rawahu Muslim, Muslim ya rawaci wannan hadisin. Al-akla bi fathil hamza, wato da yi ma hamza fata, ya ce wa hiya al-marratul wahida, shine wato shudi guda, min al-akli, na abinci, kal ghadwa, kaman abin da ya shafi wato abincin rana, wal ashwa, ko abin da ya shafi ainihin wato abincin dare. Wallahu a'lam, Allah ne ke da sani. Hadisi na 438: wa an Abi Musa radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda shi, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil laili, Allah madaukakin sarki yana shimfiɗa hannun shi da daddare, liyatuba musi'un nahar, domin wanda yayi mummunan aiki da rana ya tuba in dare yayi, ya tsaya yayi sallah ya roki Allah yafiya. Wa yabsutu yadahu bin nahar, kuma Allah yana shimfiɗa hannun shi da rana, liyatuba musi'ul laili, dan wanda yayi mummunan aiki da daddare ya tuba bayan wayewar gari. Allah haka zai ta yi hatta tatlu ash-shamsu, har rana ta fito, min maghribiha, daga mafaɗarta. Inda rana ta saba faɗuwa, sai a wayi gari a ga cewa ta fito ta nan wurin maimakon inda ta saba fitowa. Wannan hadisin ya karantar da mu wato cewa duk abin da bawa yake yi na zunubi, in dai tsakanin shi da Allah ne, ya nemi Allah yafiya, Allah zai yafe mishi. Amma tsakanin shi da wani, sai ya warware a wurin wannan. In ƙazafi ya mai, ya tabbatar da cewa wato sai an tsaida mai da haddi na ƙazafi. Idan ya ci naman shi ne, nemi warwarewa. Idan ya ci mutuncin shi ne, kamar faɗa ma iyalin shi, ya nemi warwarewa a wurin shi. Idan dukiyar shi ce take hannun shi, ya ɗauka ya maida mishi. Wannan shine ƙa'ida na idan tsakanin bawa ne da ainihin wani bawan na daban. Amma tsakanin Allah subhanahu wata'ala da bawan shi, to idan mutum ya tuba, ya yi da na sani, ya kuma yi niyya nan gaba ba zai ƙara aikatawa ba, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mishi wannan laifin. Ko da laifi ne da ake ma haddi, ba a yi mai haddin ba a nan duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mishi a sakamakon cika sharuɗan tuba da ya yi, ya kuma tuba ɗin da gaske. To hadisin kuma ya karantar da mu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bar wato maganan tuba ƙofa a buɗe take. Abin da zai hana a yafe ma bayi laifinsu shine idan rana ta fito daga yamma. Idan rana ta fito daga yamma, ba wai ma'ana ana nufin cewa duk sanda gari ya waye, in rana ta tashi fitowa, to daga yamman za ta fito. Duk sanda aka wayi gari rana ta fito daga yamma, to ba za ta ƙara fitowa daga gabas ba, daga nan yamman za ta ci gaba da fitowa. Kuma daga nan duk wanda dama yana laifi bai tuba bai kai wannan lokacin, to Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Duk wanda yana nan bai musulunta ba, sai a lokacin ya ce ya musulunta, Allah ba zai karɓi musuluncin ba. Sannan kuma hadisin ya karantar da mu wato siffa Allah, inda manzon Allah ya ce Allah na shimfiɗa hannun shi. Wannan yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu irin hannun da yake nashi, wanda babu wanda yake abun kwatantawa ga Allah. Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Ba a tambaya ya hannun Allah yake, domin bid'a ne yin tambayan. Ba kuma a korewa a ce a'a, ana nufin wani abu ne na daban. A'a, Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu irin hannun da ya dace da shi, wanda yake siffa ce daga cikin siffofin shi, kuma wajibi ne a yi imani da haka. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaici wato wannan hadisin. Mun gane ai ko? To bayan nan wato hadisin da yake gaba hadisi ne mai tsawo, kusan wato shafi ɗaya da rabi wannan hadisin yake, ko kuma a shafi 2, a kusan shi wannan hadisin shafi 2 ne da ɗan wani abu. Wannan hadisin da ya rage za mu bar shi sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu wato mako mai zuwa, sannan mu ci gaba da karanta wannan hadisin. Da fatan abin da muka karanta shi a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure, Allah muke roƙo da ya yafe mana abin da muka yi na kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.